San mu mata gaskiya sanyi yana illatar da 'ya mace in dai ba ta kiyayewa, tun balantana a ce muku ruwan sanyi. Ba a son mace ta ringa tsarki da ruwan sanyi gaskiya ko da yaushe. Ana son mace ta ringa yawan ta tsarki da ruwan zafi a jikinta saboda ta ringa kamewa. Tsaya ma in baku wani labari. Kun san mu mata sanyi fa yana saurin illatar da 'ya mace saboda jikinmu a buɗe yake, jikinmu wani lakwalakwa ne. Sanyi na ɗan shiga. Kun ga yanzu nan na kunna AC a ɗakina, cikin ɗakina nake na kunna AC da fanka, amma ina cikin bargo, ba zan bi daɗin nan ya illatar da ni ba. Wanda zaki ji karan kanki in kina da sanyi namiji bai cika dawowa wajen ki ba, amma idan baki da sanyi namiji ya ji ki cakwai komai da komai, ya ji ki normal ne, ya ji can wajen zamzam bai ji shi a buɗe ba, to wallahi namiji ya fi miki naci, ko ƙarya ne. Namiji ya fi miki naci, amma namiji yana shiga zuwa ɗaya biyu, a'a ya ga ya ƙaƙaba kawai abu ya shige, ai ko kin san sai a hankali gobe ba ƙara haɗuwa. Dan ko flashing kika danna ya ma ba zai ƙara ɗaga wayanki ba, zai ce kai na je na ci wata karfan yarinya kaza da kaza me da menene, jikinta a sake ba mata da ma alaman ma daɗi, sai ruwa da ya mata yawa ma a jiki kai. Sanyi yana illatar da mu 'ya'ya mata gaskiya, don haka ina son a ringa kiyayewa. Ba wai lallai sai kina al'ada ba. Kin san ko al'ada kike, kin san ɗan vitamin A ɗinki ko vitamin C ɗinki ɗan ƙara ragewa yake tunda kina zubarwa ne, ƙara zubewa yake, ko ba haka ba? To ke dai kin san sirrin kin da ke ƴa mace ne. To in ke matan aure ne, dan Allah a gyara. In ke ma budurwa ne, in ma bazawara ne, dan Allah dan Annabi a gyara. Kun san dai matan yanzu sun riga sun san sirrin komai, sai kiga wata ƴan matan mata ma ko budurwa wayewa, ko ba haka ba? To kin gani, dan Allah a kiyaye, a daina tsarki da ruwan sanyi, a ringa da ruwan zafi. Kuma yawan shan ruwan sanyi yana ƙara buɗe mace, shi ma ba ko da yaushe ba, ba a hana ki sha ruwan sanyi ba, amma kar ki sha ya wuce ya fita daga hayyacin ki, ki ji a'a ke ko da yaushe kina sha'awar ki sha ruwan sanyi, ke da kin ji kishi ki je ki siyo pure water mai sanyi ko kuma siyan pure water mai ƙanƙara. To duk wannan yana illatar da ƴa mace fa gaskiya. Yawan sanyi a jikin mace babban bala'i ne. To ni ce dai taku kamar yadda kuka sani, Malama Ta Baje. Domin samun bidiyoyin ku yi subscribing a Arewa TV on YouTube channel. Na gode, bye. Gaskiya to masu zaman dadiro gaskiya suna haƙuri. Ki wasu ba haƙuri ba ne da Allah, rashin zuciya ne kawai, zuciya ba zuciya ne kawai. Ki ga namiji yana koran ki, yana jizgan ki har da duka, ya miki jina jina, kuma bai zai hana ba shi zai hana ki ga wai mace ta koma wajen namiji ba. Saboda tana wajen shi ne, a ɗakin shi take kwana komai, tana ganin tana tunanin kamar idan ta tafi, wai me yasa ma suke barin gidan iyayen su za su tafi wasu je su dadiro da wani. Ka kasa haƙuri a gidan iyayenka, zaka je kuma ka haƙuri da wani ƙaton can ya je ya kile ka, ya ji maka ciwo, ya fasa maka baki, bayan ya maka duka kuma sannan ya dawo ce da daddare zai suburbuɗe ka saboda ya samu jaka. Tunda gani yake kullum zargin ki yake yi, tunda ya fi so ya ga shi kaɗai ne kawai yake ɗan eh, shi kaɗai ne kawai yake ɗan eh, daga ke sai shi, bai son kowa ya ɗanɗana eh, ko ba haka ba? To ke kuma kin ga ba ki iya ba, shi kaɗai ya miki kaɗan. In ke harija ne ki ce ina sai kin fita ki ko a sace ne kin ji. Shi kuma yana nan ya ɗan sa miki escort, yana nan duk wanda ya ɗan ganki, ɗan ji labarin ya ganki, to shi kenan. Yana ɗan gaya mai kina shigowa zai kama ki ya miki mugun duka kamar baƙar jaka, ya kila kayan wanki, ya zazzage iyayenki, uwarki, ubanki, ya miki zagi kace kace na tsiya, zagin da ma ba za ki ga ma ba amfani ba ma'ana, kuma sannan wai kiga kin je kin koma kina ba shi haƙuri, kuma sannan har ki yadda ya kwanta da ke. Ku yi aure mana da shi da wannan zaman dadiran, tunda zai je ya fita ya nemo miki abincin da zaki ci, ya yi miki komai yanda mata da miji suke, tunda wajen kwanciya ma tunda in aka tashi kwanciya aka in dare yayi dole ya nemi abin da yake buƙata kuma dole ki bashi. To sai ka ci wata mata da miji ran da ba kya jin yi kuma fa jiki da jini haka nan zaki haƙura, in kika ƙi ma ya nakaɗa miki duka kuma sai yayi. Wani ma ba sau ɗaya yake ba, sai yayi wajen ya kai sau bakwai ko takwas, sai ka ce wani hariji. Ke kuma kina nan kin maƙale mai. To daɗin me kuke ji a dadiro dan Allah dan Annabi? Ba zan iya dadiro ba gaskiya. Zaman dadiro bai da amfani irin haka da wannan ya ta hawanki ya ta hawanki ba lada. To ai gwanda ma kawai ku samu ku lallaɓa ku yi aure ke da
Kyautar ka yi ta ne a inda ya dace kuma a sanda ta dace. Domin wallahi Mama Tambaya babu abin da take buƙata illa dama ta samu gurin da za ta tsaya da ƙafarta ta daina wannan harkar fina-finan. Tun da dama aka fara wannan abubuwa a kan nata, abin da ya dace dama kenan. Wannan kuɗi da ka ɗauka ka ba ta jari har naira miliyan 2, babu shakka ka yi tunani mai kyau kuma ka yi abin da ya dace a sanda ya dace. Domin Mama Tambaya a abin da take, ko mu ce a tsarin da take ciki yanzu, dama abin da ya kamata ta koma gefe ta huta, abin da ya kamata.
Wannan tunani da kai na ka dakatar da ita ta daina fina-finan nan, ga jari nan ta ja, babu shakka babban tunani ne kuma tunani ne mai kyau. Kuma muna addu'ar Allah ya sanya wannan silar wannan kuɗi da ka bata ta yi jarin nan ya zamanto silar ƙarin bunƙasar arzikinka. Domin wallahi ka yi abin da ba kowa ne zai iya wannan abun ba. Allah ya saka ma da alheri akan wannan abu da kai. Wannan abun da kai, wallahi, wallahi, in ko da maƙiyi ya san ka yi abin da ya dace. Abin nan da ya faru, tun lokacin da ka fito kai magana ake ta zagi ana waye-waye, mutane suna ganin kamar ka faɗa ne ko ka yi magana ne don ka kushe wasu ko don ka tashi tarzoma ko wani abu. Amma wannan abin da kai shi zai tabbatar da cewa da kishi kai kuma ka tausaya wa wannan matan ne shi yasa ka yi magana. Kuma Ladin Sima za mu iya cewa wannan abin da ya faru ki gode wa Allah, domin ya zamar maki alkhairi sosai. Za mu iya cewa kamar yadda Bahaushe yake cewa gobarar titi a Jos, to ki wannan gobarar titi a Jos ce. Domin wannan jari da aka baki babu shakka abu ne wanda in har Allah ya taimaka shi kenan za ki tsaya da ƙafarki. Kuma wannan babban abun farin ciki ma, Naziru da ya ɗau wannan kuɗi ya bayar naira miliyan 2 ga wannan tsohuwa, caye kayan abinci da sauran abin da ya kamata duka yana wuyansu, za su ci gaba da ɗauka. Wannan ba ƙaramin abin tunani ba ne. Sarkin da ake kiranka tabbas ka nuna wa duniya cewa sarkin ne. Abin da ake maka na zagi da waye, to yanzu maƙiya sai mu ji kuma abin da za ku ce. Mun san maƙiya dai ba kwa rasa abin da za ku ce akan dukkan abin da wanda ba kwa so ya yi. Wasu za su iya fitowa su ce ai riya ce ya fito ya yi don a san yana da shi. To kai ma ka fito ka yi riyan. In riya ce, ka fito ka ba da kyautar ko 500,000 ne, fito ka ba wa Mama Tambaya ka ce ta ƙara a kan jarin. Ko don riya ne fito ka bayar. Kyautar miliyan 2 babu wanda zai yi ta face yana da ita. Dama wasu suna cewa ai Naziru Sarkin Waƙa fariya ce, ba shi da kuɗi, ƙaryar kuɗi ce. To wannan abin da ya yi, ƙaryar me ce ita kuma? Wannan kuma ƙaryar me ce? Duk wani wanda yake surutu akan irin wannan, to yanzu sai ka kuma sake abin da za ka faɗa. Sarkin Waƙa, ka nuna cewar sarkin ne kai. Kuma girman da kake nunawa yanzu ka ƙara tabbatarwa da duniya cewar eh, akwai girman da kuma son a yi gyara da yake zuciyarka. Babu shakka muna ƙara maka addu'ar Allah Ubangiji ya sanya wannan abu da kai ya zama silar ƙara bunƙasar arzikinka. Kuma Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara basira. Kuma tabbas wannan abu da kai ba wai iya Mama Tambaya addu'ar da za ta maka ne za ta bi ka ba. Jama'a da dama addu'o'in da za su ma wallahi za su bi ka. Saboda Mama Tambaya abin da take buƙata a yanzu hutu a yanda ta tsufa. To yanzu ka neman mata hutu. Ka nuna mata cewar kai ɗa ne a wajenta. Don ba wanda zai iya wannan abun illa wanda ya ɗauke ta a mazaunin uwa. Tabbas wannan abu da kai ba kowa ne zai iya ba. Ina ƙara jaddada wannan abun, ba kowa ne zai iya ba. Don ita kyauta zuciya ce. Idan ba ka da zuciyar yi, komai kuɗin da kake da shi ba za ka iya ba. Kuma ina ƙara challenging ɗin waɗanda suke accusing na cewar fariya da waye, don girman Allah, don Allah, don Annabi, ko don fariyar kuma ku fito, ko 100,000 ce, kar ma a matsa, ko 100,000 ce da Allah ku ba Mama Tambaya, ku ce ta ƙara akan wanda Sarkin Waƙa ya bata. Kuma Naziru, maganar da kai na cewar kana ba da haƙuri akan abin da kai kuma ba wai don kai tashi tarzoma ka faɗa ba. Gaskiya ce ka faɗa, tabbas gaskiya ce ka faɗa. Kuma kamar yadda kai magana gaskiya ce, idan ta zo an jima ma, duk da ka fito ka ba da haƙuri a wannan, in ta zo an jima ma za ka iya fitowa ka faɗa. To irin ku ake so, irin ku aka nema aka rasa, shi yasa abubuwa suke ta faruwa.
Sarki, ka ci gaba da irin wannan abubuwan in sun fito sun faru, ka ci gaba da fitowa ka faɗi gaskiya. Tunda ba za a samu wanda suke fitowa su faɗi gaskiyar ba. In Allah ya taimaka silar fitowar da kake kana faɗar gaskiya, sai ka ga an samu gyara. Kuma kamar yadda ka faɗa, ka samu ta bayan fage ka yi magana akan yanda za a zo a samar da gyara, ba a ji ba. Ka ci gaba da fitowa kana faɗar gaskiya. Ita dama gaskiya ɗaci gare ta. Ba wai kowa ne za a faɗi gaskiya dama lokaci ɗaya ta masa daɗi ba. A'a, dama ita haka take gaskiya. Idan mutum ya faɗe ta, to fa sai an ji ɗacinta. Haka gaskiya take dama. Don haka dama ba wai mutum zai faɗi gaskiya ba wai don kowa sai ya ji daɗinta ba ne. Duk wanda yake buƙatar gaskiya shine dama da an faɗe ta ransa zai daɗi. Sannan kuma kyautar ƙarshe da kai, kyautar miliyan 1 zuwa ga wannan wa take da suna Fati take kowa Fati Sulo, ita ma ka taimaka mata. Dama an ce kar ka mayar wa wanda ya maka sharri sharri, kai masa alkhairi. To kin gani dai, ke tsiya kika zo kika yi zage-zage da dai sauransu da yunkurin za ki tona masa asiri da waye da waye. To gashi ke abin da ya maki ya saka maki da alheri. Miliyan 1, miliyan 1 zai baki. Kin gani? Don haka yanzu sai ki kiyayi gaba, ki daina nufin mutane da sharri, ba ki san wanda zai maki alkhairi ba. Da yanzu in aka bibbiya ba wanda ya taɓa maki irin wannan kyautar. Ba abin da kika masa haka kurin ya ɗauki kyauta ya baki. Wannan kyautar fa gaskiya ta ban mamaki ce. A zage ka ka ɗauki kuɗi ka bayar. Wannan kyautar sai manya. Eh, sai manya. Naziru, ina ƙara yaba maka akan wannan abu da kai. Allah Ubangiji ya saka maka alkhairi wannan kyautar da kai wa Mama Tambaya. Mama Tambaya, ki ja gefe, ki sana'ar da zaki yi da wannan kuɗaɗe. Ki ƙyale masana'antar nan. Ki ƙyale masana'antar nan. Saura kuma mu ji me makiya za ku fito ku ce na wani a wai dan fariya ko waye. Kai ma fito kai fariyar. In dai fariyar ce, kai ma fito kai. Ko 50,000 ce, dan Allah fito ka ba Mama Tambaya. Ya yi abu ku zo ku damu mutane da surutu.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Abdullahi Yunus daga babban cibiyar maganin musulunci na Kashful Ali. Muna ba da maganin rashin kuzari ga ma'aurata, saurin inzali da rashin ƙarfi tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina masu fama da matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu buƙata. Hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina waɗanda lamarin kasuwancinsu ko rayuwarsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, sihiri, sammu, ku tuntuɓi cibiyar Kashful Ali. Ina masu fama da matsalar ciwon koda ko kuma ciwon hanta tare da matsalar diabetes, ciwon siga, tare da kuma matsala ta basir mai tsiro da kuma cuta mai karya garkuwan jiki. Ga duk masu fama da waɗannan cututtuka, ku tuntuɓe mu a cibiyarmu na Kashful Ali. Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, gefen masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna ƙarshen titin Zuro kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Kuje P&D Plaza, Tipper Garage, ko kuma ku tuntuɓe mu a jihar Gombe, Gadon Malala Bureau, cikin Ummi Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a babban kasuwan Maraɗi, kwanan gidan fata, tsohuwar likitan Maka, Grand Marché de Maraɗi. Sannan muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Ali muna maraba da ku. To sai kun zo.